الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه العادون ولا يعدي شكره المتحمدون ولا يبلغ متى عظمته الواصفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya ba mu aron rayuwa har muka kai zuwa ga wannan lokaci. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da muke yi, sannan kuma ya azurta mu da ikhlasi a cikin duk abubuwan da muke, kuma ya sa aljanna ita ce makomarmu. Ya ku ‘yan uwa, ina so in ɗan tunasar da kaina ne da mu baki ɗaya akan wasu ayoyi, ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana a cikin Alƙur'ani domin mu faɗaka sannan kuma mu wa'aztu. Waɗannan ayoyin sun zo ne a cikin Suratul Luqman. Suratul Luqman ita ce sura ta 31 na Alƙur'ani. Sannan kuma Allah Maɗaukin Sarki ya sa mata suna Suratul Luqman saboda wani bawan Allah, wani bawan Allah wanda ake ce mishi Luqman. Magana mafi inganci, kamar yadda malamai suka tabbatar na tafsiri da yawa daga cikinsu, shine Luqman ba annabi ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah wanda aka yi a zamanin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. A wani ƙaulin kenan suka ce ya rayu kafin annabtar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah ya tsawaita mishi rai har zuwa lokacin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda malamai magabata, ɗaliban sahabbai suka tabbatar, sun ce baƙin mutum ne, mutum ne wanda yake baƙin fata, kuma yadda Allah ya halicce shi mutum ne wanda yake da siffa wadda in ka gani za ka yi tunanin ba mutum ba ne mai kyan gani, amma sai Allah ya azurta shi da hikima. Allah Maɗaukin Sarki a cikin wannan sura ya hakaito mana wasiyoyin da shi wannan Luqman ɗin ya yi wa ɗanshi. Kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, a littattafan tafsiri ma sun kawo, ake ce shi Luqman ɗin nan ya kasance bawa ne na wani mutum wanda da farko bai kimanta shi, amma daga baya da ya ga irin hikima da Allah ya azurta shi da shi, sai ya jawo shi kusa, wanda ya kasance baya aikata wani abu face sai ya nemi shawaran shi wannan Luqman ɗin. Saboda me? Saboda hikima da Allah Maɗaukin Sarki ya bashi. Aka ce akwai lokacin da shi shugaban nashi ya ce mishi, ka je ka yanka min tunkiya, sannan ka kawo min gabbai guda biyu daga jikin wannan tunkiyan waɗanda suka fi kowane gaba a jikin tunkiyar amfani. Da ya je yanka, sai ya kawo zuciyar dabban da harshenta. Bayan lokaci ya ja, sai mutumin ya sake ce mishi, ka je ka yanka dabba, ka yanka tunkiya, ka kawo min gabbai guda biyu waɗanda suka fi kowane muni a jikin dabbar. Luqman ya je ya sake yanka tunkiyar, sai ya kawo harshe da kuma zuciya. Mutumin ya ce, "A, ya za a yi haka?" Shi ma dai ya yi haka ne domin ya amfana daga hikimar Luqman. Ya ce, "Ya za a yi haka? Na ce ka kawo min gaɓɓai waɗanda suka fi kowane kyau a jikin dabban, ka kawo min zuciya da harshe. Na ce kuma ka kawo min gaɓɓai waɗanda suka fi kowane muni a jikin dabban, ka kuma sake kawo min harshe da zuciya. Ban gane me kake nufi ba."
Sai ce to ai waɗannan gaɓɓai guda biyun idan suka gyaru, to dabbar gyararriya ce. Yadda ɗan adam yake, idan zuciyar shi zuciya tsaftatacciya ce, sannan kuma yana kiyaye harshen shi, za ka ga mutum ne mutumin kirki. Ya ce to haka ita kanta dabbar, duk aka samu zuciyarta tsaftatacciya ce, aka samu harshen harshe ne wanda bai saba wa Allah maɗaukin sarki, to zai kasance waɗannan su ne gabbai mafi kyau a jikin dabban. Sannan kuma idan suka lalace, zuciyar ta lalace, harshen ma ya lalace, to wannan dabbar ko kuma wannan mutumin lalataccen mutum ne. Kuma idan muka duba hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam za mu tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a jiki akwai tsoka wanda in tsokan ya gyaru, gangan jikin ya gyaru. In tsokan ya lalace, gangan jikin a lalace yake. Annabi ya ce zuciya ita ce wannan tsokar. Sannan kuma akwai hadisin da ya tabbatar mana manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da aka wayi gari, dukkanin gabbai sukan yi gargaɗi ma harshe, su ce ma harshen, idan kika miƙe za mu miƙe, idan kuma kika taɓe, wa in i'wajajta i'wajajna, idan kika sukurkuce kika lalace, to mu ma fa lalatattu ne. Shi yasa za ku ji ake magana ai baki ke yanka wuya. To Luqman sai ya nuna wa wannan shugaban nashi hikimar cewa waɗannan gaban su ne mafi kyau idan sun yi kyau, su ne mafi muni idan suka yi muni. To daga cikin hikimomin Luqman kenan, aka ce wani ma ya zo ya tambaye shi ya ce wai shin ta ya aka yi ka tara waɗannan hikimomin ne? Sai ya ce na koye su ne a wajen waɗanda suka rasa su. Ya ce duk lokacin da na ga wani yana aikata abin da ba ni so, ni ma sai in guji aikata wannan abin, saboda na san in wani ya gani shi ma zai ce ba ya so. Don haka sai na gyara kaina. Duk na ga mutum ya aikata min abin da bai dace ba, ni kuma nakan yi ƙoƙari kar in aikata irin wannan abin ma waɗansu, saboda ni kaina za a ga na yi abin da bai dace ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana wasiyoyin wannan bawan Allah a cikin Alƙur'ani. Allah da kanshi ya kira shi a matsayin bawan da aka bashi hikima. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad atayna luqmana al-hikmata an ishkur lillah. Yace kuma lalle hakika mun baiwa Luqman hikima. Hikima a nan ana nufin tauhidi. Ga manzo sallallahu alaihi wasallam inda Alƙur'ani ya kawo shi ya kuma kawo hikima a wajen, ana nufin sunnoni. Amma shi wannan malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da hikima a nan mafi kololuwa ita ce tauhidi. Hikima, idan aka ce hikima shine yin abin da ya dace, yadda ya dace, a lokacin da ya dace, a kuma inda ya dace. Abin da ake nufi da hikima kenan. Yin abin da ya dace, a lokacin da ya dace, a yadda ya dace, da kuma inda ya dace. To Allah madaukin sarki yake cewa hakika lallai kuma mun ba Luqman hikima. Muka ce masa ka gode wa Allah, kuma wanda ya gode yana godewa domin kansa. Walaqad ataina luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Allah ya ce mun ba Luqman hikima, sannan kuma sai muka ce da shi ya gode wa Allah madaukin sarki. Godiyan Allah, ginshiƙai da suka gina godiya abubuwa guda uku ne. Na farko, ka ƙudurta a ranka cewa Allah maɗaukin sarki shi ya maka wannan ni'ima. Ginshiki na farko kenan. Ginshiki na biyu shine ya kasance ka buɗi baki ka ambaci godiyar ga Allah maɗaukin sarki, ya Allah na gode maka. Sannan ginshiki na uku shine ni'imar da Allah ya ni'imta ka da ita, kada ka yi amfani da ita wajen saɓa mishi. Akasin haka ake so, ana so ka yi ɗa'a ne da wannan ni'imar. Waɗannan su ne manya-manyan ginshiƙai wanda suke tabbatar da godiyan Allah madaukin sarki. To duk wanda ya siffanta da waɗannan siffofi guda ukun, shi ake ce ma ya gode ma Allah madaukin sarki. Shi kuma Allah idan har ka gode mishi, to Allah madaukin sarki zai ƙara maka ne. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah yayi shela cewa idan kuka gode min zan ƙara muku. Shi yasa malamai suke cewa godiya tirke ne ga ni'imomin Allah madaukin sarki. Domin duk lokacin da ka gode ma Allah, Allah zai dawwamar maka da ni'imar da ya maka. Bayan ya dawwamar maka sai kuma ya ƙara maka. Saboda me? Saboda shi Allah yana da yalwa.
Kuma Allah yana son godiya. Ba wai don ka gode ma Allah ka amfani Allah ba ne. Shi yasa sai Allah ya gaya mana, duk wanda ya gode min ya gode ne fa dan kanshi. Dan da ka gode da kar ka gode, akwai masu godiyan Allah. Allah ya halicci mala'iku wanda suke ayyuka na daban-daban. Akwai waɗanda su ba aikin da suke face gode ma Allah maɗaukin sarki. Ba abin da suke sai godiyan Allah. Saboda haka ka gode kar ka gode kama kanka ne. To sai Allah ya ce wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wanda ya gode wa Allah to ya fa gode ne dan kanshi. Domin me? Domin ya yi tirken ni'iman da aka mishi. Bayan tirken ni'imar da aka mishi, za a kuma ƙara mishi a bisa ni'imar da aka mishi. Allah ya ce wa man kafara, shi kuma wanda ya kafirce ya juya baya ma ni'ima da muka mishi. Dan in an ce kafirci, ainihin ma'anan kafirci shine ka kifa, kamar manomi ne ya je noma, da ya je sai ya tono ƙasa, na ƙasan sai ya kifa, shi ake nufi da kafirci. To Allah ya ce wanda ya kafirce, abin nufi ya juya ma ni'imar da muka mishi baya, bai gode mana ba, bai kudurta a ran cewa mu muka bashi ba, bai buɗi baki ya gode mana ba, sannan kuma ya amfani da ni'imar ya saba mana, to fa ya gane cewa Allah ghaniyun hamid, Allah wadatacce ne, baya da buƙata daga gare shi. So Allah ya nuna mana umarnin da ya fara yi wa Luqman domin hikiman nan da aka bashi shine ya gode wa Allah madaukakin sarki. Kuma Luqman al-Hakim ya gode wa Allah, shi yasa Allah ya dawwamar mishi da ni'ima. Me zai tabbatar mana da cewa Allah ya dawwamar mishi da ni'ima? Shine sai Allah ya kawo mana wasiyoyi da ya maɗan shi. Na farko, Luqman mafi girman wasiya da yawa ɗan shi shine yake ce ma ɗan, wa idh qala Luqmanu li ibnihi, Allah ya ce kuma ka ambata musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da Luqman ya ce wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka yi shirka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda me? Inna shirka la zulmun azim, domin shirka ita ce mafi girman zalunci da za a yi. Mafi girman saƙo da dukkanin annabawa Allah ya aiko su shine su tabbatar da tauhidi. Duk karantar wanda annabawa suka yi, tauhidi suka karantar. Shi yasa malaman tafsiri suka ce hikima da Allah maɗaukin sarki ya ambata ya azurta Luqman da ita, ita ce hikimar tauhidi. To abin da ya fara karantar da ɗan shi kenan. Yake cewa ɗan kada ka yi shirka ma Allah maɗaukin sarki, kada ka haɗa Allah da wani a wajen bauta, domin wannan shi ake kira shirka. In kuma muka duba sauran ayoyi na Alkur'ani za mu ga illoli da shirka ke zuwa da shi. A cikin Suratul Ma'ida Allah madaukin sarki yake ce mana yana gafarta dukkan laifi, duk wani laifi yana gafartawa, amma fa baya gafarta shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah bai gafarta ma wanda ya shirka da shi. Duk wanda ya shirka zuwa ga Allah, Allah bai gafarta mishi. Wa yaghfiru ma duna zalik, amma yana gafarta koma bayan shirka. Duk abin da ba shirka ba ne Allah yana da ikon gafarta maka, amma kai shirka ga Allah madaukakin sarki, Allah ba zai yafe maka ba har ka mutu akan shirka. Amma in ka tuba kafin mutuwa, Allah zai karɓi tubanka. Sai Luqman ya ce ma ɗan shi, dalilin da yasa nake cewa kada ka yi shirka shine ka gane cewa shirka la zulmun azim, ita ce mafi girman zalunci da za a yi. Me ake nufi da zalunci? Zalunci shine ka ɗauki abu ka sa shi a inda bai dace ba. Abin da ake nufi da zalunci kenan. To Luqman yake ce mishi mafi girman abin da za ka yi da bai dace ba shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Wannan shi ake nufi da shirka. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya nuna mana uƙubar da wanda ya shirka ga Allah madaukin sarki zai tarar. Tun ka gabanin mutuwa zai fara fuskantar matsala. Bayan ya mutu matsala, yana cikin kabari barzakhu matsala, ranan da za a tada shi matsala, ya je gaban Allah madaukin sarki matsala, hisabi matsala, sannan kuma a jefa shi a wuta. Shirka kenan. To shi yasa Luqman mafi girmar wasiya da yawa ɗan shi shine ya ce ma ɗan kada ka kuskura kai shirka ga Allah madaukakin sarki. Idan muka yi la'akari da yanda ya kira ɗan shi ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, yana ƙoƙarin lallashin shi, yana ƙoƙarin jawo shi kusa da shi. Domin idan kana so mutum ya ɗauki shawara da kake bashi, kada ka mishi girman kai, kada ka mishi tsawa, ka yi ƙoƙari ka lallabe shi. Hausawa suna ce duk abin da kwanciyar hankali bai kawo ba, tashin hankali bai kawo shi. To Luqman ya fahimci haka, kuma mutum ne mai hikima, Tunda Allah shi da kanshi ya tabbatar mana cewa ya bashi arzikin hikima. Don haka mu sa hikima wajen gargaɗi ko nasiha ga 'yan uwanmu. Duk wanda ka yi ƙoƙarin mishi nasiha, ka yi ƙoƙari ka yi ƙanƙan da kai. Shi yasa za ku ga daga cikin wasiyoyin da yake mishi akwai wasiyar ƙanƙan da kai ita kanta. Sai yake ce mishi, ya kai ɗan ɗana, kada ka haɗa Allah da wani wajen bauta, domin wannan ita ce mafi girmar zalunci da za ka yi. Sai Allah ya gaya mana, wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kuma mun yi wasiya, wannan Allah ke magana yake cewa kuma mun yi wasiya ga mutum game da mahaifansa guda biyu. Uwar shi ta ɗauke shi a ciki a cikin rauni akan wani rauni, kusan shekara 2 tana yaye tana bashi nono. Allah maɗaukin sarki a nan yana nuna mana ɗawainiya da kuma a biyayya da ya kamata a ce mun yi wa iyaye. Idan muka duba cikin suratul Isra, Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya kawo cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ya ce me? Wa bil walidaini ihsana. Yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, Ubangiji ya shar'anta muku cewa bai yadda ku bauta ma wani ba face shi. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, sannan kuma iyaye ku kyautata musu. To a nan bayan Allah ya tabbatar mana da wasiyar da Luqman yayi wa ɗan shi na cewa kada yayi shirka, sai Allah ya kawo wasicin cewa iyaye su ma a kyautata musu. Har ya kawo mahaifiya, yake ce mahaifiya cikin raunin da ta riƙi ɗan, ga ta da rauni sannan ta riƙi ɗan cikin wani raunin, har ta haife shi sannan kuma ta shayar da shi, da shayarwan da raunin ɗaukan cikin har zuwa haihuwan shekara 2 aka yi. A sanadiyan haka ya kamata ya kai ɗan uwa, kai nazari irin wannan wahalar da mahaifiyarka ta yi, ka girmama ta sannan kuma ka mata hidima. Shine Allah madaukin sarki yake gaya mana anishkur li, saboda haka ku gode min, ku mun godiya. Wali walidai, sannan kuma da iyayenka, wa ilayyal masir, ku gane cewa kuma makoma zuwa gare mu yake. Don haka godiya ga Allah madaukin sarki baya cika sai ka gode wa iyayenka saboda hidima da ɗawainiya da suka yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo ya tambaye shi yake ce, wane ne mafi kusanci a wajena da ya cancanci a girmamawa da kuma kamar in yi kankan da kai zuwa gare shi? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Sai ce bayan ita kuma fa? Ya ce mahaifiyarka. Ta ce bayan ita kuma fa? Ya ce mahaifiyarka. So uku yana kiran mahaifiya, sai ce bayan ita kuma fa? Sai ya ce mahaifinka. To kun ga anan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da kima da daraja na iyaye. Kai a wani hadisin ma yake cewa yardan Allah na cikin yardan iyaye, kuma fushin Allah na tare da fushin iyaye. A lokacin da iyayenka za su yi fushi da kai, to ka gane cewa kana ƙarƙashin fushin Allah. A lokacin da iyayenka za su kasance suna yarda da kai, suna farin ciki da abin da kake musu da hidiman da kake musu, to Allah maɗaukin sarki shi ma yana farin ciki da abin da kake yi. Wasiya ta biyu ko zan ce ta uku da Luqman ya yi wa ɗan shi shine yake cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ba na umarce ku, Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi biyayya ga iyaye ba? To sai Luqman yake cewa wa in jahadaka ala an tushrika, ko kuma Allah da kanshi yake faɗa, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kuma idan mahaifan naka suka tsananta maka kan cewa sai ka haɗa ni da wani wajen bauta, ka yi shirka gare ni kenan, Allah ya ce fala tuti'huma, wannan ba da'a zaka musu ba, kada ka musu da'a, saboda mafi girman laifi, mafi girman zalunci, kamar yadda Luqman ya faɗa wa ɗan shi, shine shirka. To idan iyayen naka suka kira ka izuwa ga yin shirka, Allah ya ce wannan ba za ka musu da'a ba. Saboda me? Saboda babu da'a ga halitta a wajen saɓan mahalicci. Don haka iyayenka, hidimar da za ka musu, biyayya da za ka musu, girmama su da za ka yi, idan har ya kasance sun sa ka ka saɓa wa Allah, musamman sun kira ka zuwa ga shirka, wannan ba abin da za ka musu da'a ba ne. Amma za ka musu rashin kunya ne? Sai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. A'a, ana so ka sahibce su, ka yi mu'amala da su Mu'amala kyakkyawa a duniya. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai, kuma ka bi hanya wanda zai mayar da al'amura zuwa gare ni. Abin nufi, ka bauta mun, kada ka yi shirka, ka bi tafarkin da manzo ya karantar, ka bi tafarki madaidaiciya, siratal mustaqim kenan. Allah ya ce ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku gane cewa makoma zuwa gare ni take, sannan kuma zan ba ku labarin duk abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka idan biyayyanka ga iyayenka ya kai ga har kayi shirka, to ka gane cewa Allah maɗaukin sarki masani ne, yana sane. Ranar gobe kiyama zai tabbatar maka cewa ya gaya maka kada ka musu da'a wajen shirka zuwa gare shi. Shi yasa ya ce gaba ɗaya zan ba ku labarin abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Lukman ya ci gaba da wasici ga ɗan shi, yake cewa ya bunayya inna in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Lukman ya ce ya kai ƙaramin na ɗana, lalle idan gwargwadon ƙwayar komayya ce ta kasance na wani abu da za ka yi a ƙarƙashin dutse ko kuma ya ɓoye a ƙarƙashin dutse ko kuma a cikin sammai ko kuma a cikin ƙasai, ya ti biha Allah, Allah maɗaukin sarki zai kawo ranar gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki yake cewa inna Allah latifun khabir, domin lalle shi Allah maɗaukin sarki latif, yana tausayawa, khabir kuma masani ne, mai tausayawa ne, latifun wanda yake tausayawa bayin shi. Abinda Luqman yake faɗa wa ɗan nashi anan shine kada ka yi tunanin za ka iya ɓoye wani abu da za ka yi, da za ka aikata, ko kuma kana tunanin wani abu zai iya ɓuya zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ko da zai kasance a ƙarƙashin dutse ne, duk ƙanƙantan abin nan, ko kuma ya kasance ya koma cikin sararin samaniya ne, ko kuma cikin ƙarƙashin ƙasa ya koma, ya ti bi Allah, kada ka yi tunanin Allah ba zai zo da su ba. Allah maɗaukin sarki duk abin da ya halitta yana sane da shi, daidai da ƙwayan zarra, daidai da komayya, mafi ƙarancin abu da za ka yi tunani. Luqman yake ce ma ɗan shi bai isa ya ɓoye wa Allah maɗaukin sarki ba. Don haka ka hakaito Allah a bisa duk abin da kake yi. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk inda kake ka tabbatar Allah maɗaukin sarki yana sane da abin da kake yi, baka isa ka ɓoye wa Allah maɗaukin sarki ba. Abin nufi kenan. Sai yake cewa ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, aqimis sala, ka tsaye da sallah. Wasiya na farko ita ce kada ka yi shirka. Wasiya ta biyu Allah ya kawo mana shine biyayya ga iyaye. Sai wasiya ta uku da Luqman yayi wa ɗan nashi shine yake gaya mishi cewa baka isa ka ɓuya wa Allah maɗaukin sarki ba. Duk abin da zaka yi Allah yana ganin ka. Don haka ka bauta mishi kamar yadda kake, kamar yadda kana tunanin kana ganin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jibril ya tabbatar mana abin da ake nufi da ihsani. To abin da Luqman yake faɗa wa ɗan shi kenan, ka kyautata duk abin da zaka yi, domin me? Domin ba za ka iya ɓoye wa Allah maɗaukin sarki ba. Saboda haka ka zama bawa mai ihsani, mai kyautatawa cikin ibada, domin Allah maɗaukin sarki yana ganin ka. Wannan yana ƙara ƙarfafa wa ɗan nashi cewa ya zama ɗa mai imani, dan bai isa ya guje ma Allah maɗaukin sarki ba. Wannan zai tabbatar da shi akan imani, domin zai gane cewa duk inda ya shiga Allah yana kallon shi, kuma a bisa duk abin da ya aikata Allah maɗaukin sarki zai mishi hisabi ranar gobe kiyama. Don haka ya gane cewa dole ya bi dokokin Allah. To mafi girman doka ta Allah maɗaukakin sarki bayan shahada da ƙarfin imani ko da ƙoƙarin ƙarfafa imani shine bawa ya kasance ya tsaye da sallah. To shine Luqman yake cewa ɗan nashi, yake cewa ya bunayya aqimis sala, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, ka tabbatar ka tsaye da sallah. Domin me? Domin sallah ita ce ginshiki mafi girma a addini. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ce ma ra'asu kulli amr, ita ce kololuwa na al'amuran gaba ɗaya na musulunci. Shi yasa ya ce mana sallallahu alaihi wasallam abin da ya bambanta mu da su waɗanda suke kafirai shine sallah. A lokacin da mutum zai barta, to fa annabi ya ce faqad kafar, ya kafirce. In mutum ya bar sallah to faqad an kafiri ne. Annabi ya tabbatar da wannan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da aka dafa mishi wuka da ya suma, abin da ya fara faɗa da ya farfado cewa yayi a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Aka ce mishi eh, sun yi sallah. Ya ce babu addini ga wanda bai sallah.
Abin da ya fara faɗa kenan lokacin da ya farfaɗo. Saboda haka Luqman ya san kima da daraja na sallah. Shi yasa Allah ya gaya mana cewa mutum ne mai hikima. Shi yasa sai ya ma ɗan nashi wasicin da cewa mafi girman abu da zaka tabbata a kai shine sallah. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan al'amura suka dame shi, al'amura suka ci kunkuye mishi, suka mishi yawa, yakan ce ma Bilal, ka zo ka kira mu izuwa ga abin da yake faranta mana rai. Ka zo ka kira mu izuwa ga abin da yake faranta mana rai. Allah ma ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani, cikin Suratul Hijr, kusan ƙarshen Suratul Hijr, yake cewa idan zuciyarka, idan ƙirjinka ya maka nauyi, fakun minas sajidin, ka kasance daga cikin masu sujada, sai Allah ya yaye maka nauyin. Amma mu tambayar da zan yi a nan, sallah nauyi ne a gare mu ko sallah yaye mana nauyi take yi? Shi manzo sallallahu alaihi wasallam idan al'amura suka nauye a zuciyar shi, a ƙirjin shi, idan yayi sujada sai Allah ya yaye mishi. Amma mu kuma yau muna ganin sallan nauyi ne akan mu. Har kaga mutum yana cewa barin sauke nauyin yau, wai barin sauke nauyi, ko kuma na sauke nauyin yau bayan an idar da sallan isha kenan. Sallar ce nauyi, abin da za ta yaye maka nauyin la ilaha illallah. To wasici mafi girma da Luqman ya wa ɗan shi bayan ya guje wa shirka da kuma ƙarfafa imanin shi, shine ya ce ka tabbata ka zama bawa wanda yake baya wasa da sallah. Mu tambayi kawunanmu, yaushe muke shiga masallaci bayan an riga da an tada iƙama? Akwai wani malami da ya rubuta yake ce sahabbai sukan je su yi jaje ma wanda ya rasa iƙama. Wanda ya rasa iƙama, yadda za mu je mu yi jaje ma wanda aka mishi rasuwa, su ma haka sukan je su yi jaje ma wanda ya rasa iƙama. Ba ya rasa sallan ba fa, ko ya rasa raka'a ɗaya ba fa, in ya rasa iƙama jaje ake zuwa a mishi. Mu kuma yau ba mu ma zuwa masallacin sai mun je watakila an ce amin, ko kuma mun ji liman yana ƙoƙarin yin ruku'i, ko kuma da ya yi ruku'i sai mu taho a guje. Sallar ta zama abin nauyi a gare mu, abin da ya kamata a ce tana yaye mana nauyi. Akwai ɗaya daga cikin magabata ake cewa lokacin da kansa ya kama ƙafar shi, sai ake ƙoƙarin mishi anesthesia domin a samu a yanke ƙafar. To amma anesthesia sai ya kasance kamar an haɗa da wani abu wanda ke bugarwa, wanda zai ɗan yi clouding hankalin shi. Sai ake faɗa mishi aka ce to fa ga abin da za a maka. Ya ce a'a, ba yadda za a yi in sha. Kawai ku bari idan har kuna so ku yanke, wanda ba zan ji lokacin da kuke yankewan ba, ku bari in na tada sallah. Ku bari in na tada sallah sai ku zo ku yanke. Wallahi bawan Allah nan ya tada sallah aka zo aka yanke kafan bai sani ba. Mu kuma wayan mu ke vibration amma mun sani. Magabata suke ce sahabbai in suna sallah ka ce tsuntsu zai iya zuwa ya zauna a kansu. Har ake magana Abdullahi ɗan Umar da Abdullahi ɗan Zubair idan suka yi rukuyi ko sujada, tsuntsaye kan zo su zauna a kan kawunansu ba tare da sun tashi ba. Amma mu yau sallah nauyi ne a gare mu. To daga cikin manya-manyan wasici da Luqman ya wa ɗan nashi yake cewa ya bunayya aqimi sala, ka tabbatar ka sai da sallah, wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, sannan ka yi umarni da aiki kyakkyawa. Al-ma'ruf, in an ce al-ma'ruf ana nufin abu wanda yake mutane sun sani sannan kuma suna yaba mishi, shi ake nufi da ma'ruf dai. In an ce ma'ruf ana nufin abin da kowa ya san cewa daidai ne kuma ana yaba ma wannan abin, shi ake nufi da ma'ruf. Kyawun hali, kyawun ɗabi'a, kira zuwa ga addini shine ma'ruf. Wanha 'anil munkar, sannan kuma kayi gargani, kayi hani zuwa ga abin da yake almunkar, abin kyama, abin ki. Domin me? Domin wannan shine ɗaya daga cikin mafi girman ayyuka da aka aiko annabawa su yi. Da zaran sun hana shirka, wanda shi ma al'amru bil ma'ruf ne, su tabbatar da tauhidi, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shine su kore shirka da kuma duk wani aiki na asha. To duk wani annabi aikin da Allah ya aiko shi yake nan.
Wannan al'ummar ta samu darajar da ta samu ne saboda ta kasance al'umma ce wadda Allah Maɗaukin Sarki ya umarce ta da ta yi umarni da aikin kirki, ta yi hani da mummunan aiki. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce na sa kun kasance mafificin al'umma domin me? Domin kuna umarni da aikin da'a, kuna umarni da aikin kirki, kuma kuna hani da munanan ayyuka. Dalilin da yasa na baku ɗaukaka kenan. Kuma mu gane, kar ka ce fa wannan aikin malamai ne kawai. A'a, wallahi da ni da kai wajibi ne a kanmu wajen aikata, wajen umarni zuwa ga aikin da'a da kuma hani ga mummuna. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, duk wani daga cikinmu da ya ga almunkar falyughayyirhu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Duk wanda daga cikin ku ya ga almunkar, to wajibi ne akan shi ya canza, ya canza zuwa aikin kirki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce biyadihi, ya amfani da hannun shi. Idan ba zai iya ba, ya amfani da harshen shi. Idan ba zai iya ba, ya kyamaci abin a zuciyar shi. Ba a baka kafan da zaka ce ba yadda zaka iya hanawa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara da amfani da hannu. Ya ce idan ba za ka iya amfani da hannunka wajen hana abin da yake mummuna ba, to ka yi amfani da bakinka. Abin da ake nufi da amfani da hannu, malamai sun yi bayani daban-daban. Ka yi amfani da hannunka wajen ɗauke mutum daga saɓawa Allah Maɗaukin Sarki. Idan kai shugaba ne, wajen doka, ka rubuta dokan da za ta hana aikin asha. Shi yasa wasu malaman suke ce amfani da hannu wajen hana almunkar a generality na public aiki ne na shugabanni. Amma on individual basis, abokinka, ɗanka, matanka, waɗanda suke ƙarƙashinka, za ka iya amfani da hannunka wajen hana su. Amma al'umma baki ɗaya, wannan aiki ne na shugaba ko kuma waɗanda aka wakilta akan shugabancin al'umma. Sai Annabi ya ce idan baka iya amfani da hannun, to ka yi amfani da harshenka, ka yi amfani da bakinka. Amfani da baki kuma ba wai kawai kana wa'azi ba ko kuma kana kiran mutane. A'a, idan ka ga abu, ko da posting message ne za ka yi, message za ka tura wa mutum, shi ma ka yi amfani da harshenka ne. Annabi ya ce idan ma baka da ikon yin wannan, to akalla ka kyamaci abin a zuciyarka. Ka kyamaci abin a zuciyarka. Annabi ya ce wa zalika adhaful iman. Wannan ita ce mafi rauni da mutum zai kasance yana da na imani a tattare da shi. Ya kasance ka ga abu mara kyau, ka kyamata a zuciyarka. Amma baka kyamatar abu wanda kuma kusan yanzu zan ce haka muka zama. Mun zama desensitized gaba ɗaya to sins. Za mu ga ana saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, amma desensitization ɗin irin mun zama kawai gaba ɗaya abin bai ma damu. Wani lokaci mun mai da abin ma abin dariya. To Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka hana da hannunka, idan baka iyawa ka hana da bakinka, in baka iyawa ka kyamaci abin a zuciyarka. Imamun Nawawi, da yake hadisin na cikin Sahih Muslim, yake bayani, yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa duk wanda zai hana abin da hannun shi, dole sai ya kyamaci abin a zuciyar shi, sannan ya faɗa wa kanshi cewa ya kamata in hana wannan abin. Saboda haka kaga ya yi amfani da duka ukun kenan. Ya kyamaci abin a zuci, ya faɗa wa kanshi ya kamata in hana wannan abin, sannan kuma ya amfani da hannun shi hana. Ya ce don haka wanda zai amfani da hannun shi ya samu lada mafi girma. Wanda kuma zai amfani da bakin shi ya hana, dole sai ya kyamaci abin a zuciyar shi, sai ya san cewa wannan abin laifi ne, sannan sai ya faɗa ya ce kai, ya kamata ku daina wannan abin. Don haka ya yi amfani da guda biyu, ba kamar wancan shi da ya amfani da hannun ya yi amfani da uku ba, shi ya yi amfani da biyu. Don haka yana da lada na amfani da abu biyu wajen dakatar da abin da yake almunkar. Sai Annabi ya ce idan baka iya amfani da bakin naka, sai ka kyamaci abin a zuci. Sai Annabi ya ce wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi rauni na imani da mutum zai kasance yana da shi. Abin nufi, ladan da zaka samu bai da girma, tunda dai ka kyamaci abin, ka san abin cewa laifi ne kuma baka da ikon hanawa, to wannan iya ikon da Allah ya baka, Allah ya baka ladan shi ma. To amma yanzu, kamar yadda na faɗa, mun zama gaba ɗaya kawai zan ce acclimatized to laifuffuka. Za mu ga ana yi, ba mu jin komi a gidajenmu, a offices namu, A unguwanninmu haka muke gani ana laifin, amma ba abin da muke yi. Muna da ikon hanawa da hannunmu, amma ba za mu hana ba. Muna da ikon amfani da bakinmu, amma ba za mu yi ba. Muna da ikon kyamatar abin a zuciya, amma ba mu kyamata. Wani lokaci har wishin muke ma da ma mu muna da damar mu saba. To Luqman sai yake ce wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da al ma'ruf, wanha 'anil munkar, sannan kuma kai hani da al munkar, abin kyama kenan, wasbir ala ma asaba. Sannan fa dole sai ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya, abin da zai same ka. In ka kasance kana bautar Allah, mafi girman wasici da ya maɗan nashi kenan. In ka kasance kana tsoron Allah, kana da imani, kana bauta wa Allah yadda kake so, yadda Allah maɗaukin sarki ya umarce ka daidai gwargwado, sannan ya kasance kana tsaye da sallah, kuma kana kiran mutane zuwa ga aikata aikin kirki, kana hana su aikin sako, to wallahi za ka fuskanci matsaloli a rayuwarka. Dalilin da ya sa annabawa suka ringa shan wahala kenan, saboda abin da suka riƙa kenan a rayuwarsu. To kai ma in ka ɗau wannan tafarkin, ka gane cewa za ka fuskanci matsaloli. Shi yasa sai Luqman yake ce mishi wasbir ala ma asaba. To dole fa sai ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya. Wasbir ala ma asaba, ka yi haƙuri, domin duk wanda yake bautan Allah zai fuskanci matsaloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ba da al-islamu gharib. Wannan addinin musuluncin da kuke gani, mun fara shi a matsayin bakon abu ga mutanen Makka, jahiliya. Shi yasa suka ta'azabtar da wanda suka azabtar, suka kashe mutane irin su Sumayya, su Yasir baban Ammar, su Bilal suka fuskanci azaba, su Khabbab bin al-Arat da sauran waɗanda suka sha azaba, wanda har sai da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu daga cikin ɓangaren sahabban nashi da su yi hijira zuwa Habasha. To Annabi ya ce ba da al-islamu gharib, wannan addinin musuluncin da kuke gani bakon abu ya fara a wajen kafiran Makka. Wasa ya'udu gharib, to kuma wallahi haka a hankali zai ta komawa bakon abu. Yau idan kana barin gemu sai a ce a wannan kuma me haka? Idan kana ɗan daga wandonka iya gwargwadon yadda Annabi ya karantar, sai a ce wuta za ka tsallake. In mace tana sa niƙabi, a'a ba ta da kyau ne, a'a ba ta da shape ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Duk wani abu da za ka yi a matsayinka na musulmi yau sai ka samu waɗanda za su tsangwame ka. Abin har ya kai ga malamai ake muzanta musu a kafafen sadarwa, kafafen sada zumunta. Izgili, wasu za ka ga sun yi shigan malaman suna comedy. La ilaha illallah. To Annabi ya ce fasa yahudu gharib, to wallahi haka addinin za ta koma. Yadda aka mana izgili aka azabtar da mu, to haka addinin za ta komawa kama ba da, kamar yadda ta fara. Sai Annabi ya ce fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba, bishara ga al ghuraba, baki kenan waɗanda suke bin tafarkin. Annabi ya ce alladhina yuslihuna nas, su ne waɗanda suke ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga abin da ya dace a lokacin da suka taɓe. To shine Lukman yake ce mishi wasbir ala ma asaba, ka yi haƙuri da abin da zai biyo baya bayan ka riƙe waɗannan wasiyoyin da na maka da farko. Sai ce inna zalika min azmil umur, lalle wancan yana daga muhimmin al'amura. Daga kan sabar din ita haƙurin da sallan da umarni da aikin kirki da hani ga mummunan aiki da kuma tabbata akan tauhidin, waɗannan al'amura ne masu girman gaske. Sai ya ce wala tusair khaddaka linnas, kada ka kasance mutum mai karkatawa zuwa ga mutane wajen nuna musu kamar kana da wani kima. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha, sannan kuma kada tafiyarka ya kasance a doron kasa kana mai faɗin rai, kana jiji da kanka. Sai ya ce mai inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, domin lalle shi Allah madaukin sarki baya son duk mai takama mai alfahari. Yana nuna wa ɗan nashi ka zama mai tawali'u kenan, ka zama mai tawali'u don Allah ya azurta ka, ka gane akwai wanda ya fi ka arziki. In dukiya kake takama, an yi wanda ya fi ka a baya. In mulki kake takama, an yi wanda ya fi ka a baya. Sannan kuma gaba za a yi wanda ya fi ka. To me sai ka yi takama? In kyau kake takama da shi ko kike takama da shi, zaki tsufa. Ran da zaki mutu, ranar za a haifi wadda tafi ki kyau. Idan lafiya kake takama da shi, zaka zo ka tsufa ai, kuma za ka yi rashin lafiya. To takaman na me? Jiji da kai na me? Me yasa za ka yi? Sai ke ce matan ka yi kankan da kai.
Ka zama mutum wanda ke da tawali'u. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce an umarce ni da in kira mutane zuwa ga tawali'u, ni ma in kasance mai tawali'u. Kuma ya tabbatar mana duk wanda ya yi tawali'u yake kankan da kai, Allah zai ɗaga darajar shi. Mai girman kai kuma abokin shaiɗan ne dama. Yadda shaiɗan ya zama fallasashe, to haka shi ma mai girman kai ko ba daɗe ko ba jima sai ya zama fallasashe, a nan duniya ko kuma a lahira, ko kuma a duka gidaje biyu. Allah ya kiyaye. Don haka ka zama mutum mai tawali'u, kada ka zama mutum mai fankama, mai taƙama. Domin me? Domin Allah baya son wanda yake alfahari, wanda yake yawan taƙama. Sai ya ce waqasid fi mashik waghdud min sautik, kuma ka tsakaita a tafiyarka. Kada ka zama mutum mai gaggawa, mai gaggawa cikin al'amura. Nan tafiya Allah maɗaukin sarki yake nufi, ya ce kada ka zama mutum mai gaggawa wajen tafiya, kuma kar ka zama mai saiɓi wanda bai sauri. Ya zamo kana tsaka-tsaki. Saboda mai addinin musulunci addini ne na tsaka-tsaki, ba extreme addini ba ne wanda sai ka kai ƙololuwa, ko kuma lax addini wanda sai ka kai mafi ƙarancin ƙasƙanta. A'a, ka zama matsakaici, ka zama mutum mai moderation a tafiyanka, a al'amuranka. Kada ka zama mai gaggawa, don gaggawa daga shaiɗan ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Saboda haka ya zama kai mutum ne wanda yake matsakaici. Sai ya ce waghdud min sautik, sannan kuma ka runtse ga sautinka. Abin ma'ana, kada ka zama mutum wanda yake ihu ko kuma yake yawaita maganganu wanda ba su da amfani. Saboda me? Allah madaukakin sarki yake cewa inna ankaral aswati la sautul hamir. Lalle mafi munin sautuka hakika shine sautin jakuna wanda suke ɗaga murya in za su yi magana, ko da yaushe za ga suna ihu. Kai magana a hankali, mutane za su fahimce ka. Ɗaga muryanka da sassautawan, idan ka sassauta shine mutane za su fahimce ka. Amma in ka kasance kana ihu, wani sai ya ce maimaita abin da ka faɗa, wani kuma sai ya zaci faɗa ma kake yi. Saboda haka zama mutum wanda yake sautinka matsakaici ne, sannan kuma duk abin da za ka faɗa, ka faɗi abin da yake daidai. Waɗannan su ne wasiyoyin da Luqman ya wa ɗan shi. To duk wanda ya rayu akan waɗannan, to zai rayu akan musuluncin da Allah maɗaukin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan idan muka yi la'akari da dukkan waɗannan wasiyoyin gabaki ɗayansu, karantarwar musulunci a ƙarƙashin su yake. Domin na farko shine bautawa Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Na biyu, tabbatar da imaninka kuma tabbata akan imaninka. Sannan na uku, ka tsai da sallah. Idan ka tsai da sallah, dukkan sauran al'amuranka in dai ka yi ta yadda ya dace, Allah madaukin sarki zai saita maka su. Domin me? Allah ya gaya mana ai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana bawa ya zamo mai aikata alfasha da kuma abin kyama. To sai Luqman ya ci gaba da sauran wasiyoyin waɗanda su ne za su baka rayuwa mai daɗi a duniya. Waɗancan na farkon za su gyara tsakaninka da Ubangijinka, su kuma sauran sai su gyara tsakaninka da halittun Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu baki ɗaya da abin da na faɗa, ya yafe min kurakurai da na yi, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.